Alaikum salam.
Mai gida, daman na zo ne in roƙe ka don Allah ka bar Aziza ta yi aure, saboda in ka duba irin rayuwar nan da take, bai kamace ta ba, bai dace da ita ba.
Gaskiya ne, ni ma na fahimci haka.
Saboda ta tabbatar min da cewa idan ka amince, to ita ma za ta amince ta bar wannan sana'ar ta yi aure.
Wane ne zai aure ta?
Ai ba wani ba ne, ni ne mai gida, ni nake son aure.
To ba matsala, zan yi shawara. Idan na shawara, duk abin da na yanke za ka ji.
Mai gida, kamar zuwa yaushe kenan?
A idan na yanke shawara zan neme ka. Ba ka da matsala.
Shikenan mai gida. Ba na so maganan ta ɗan ɗau lokaci saboda kar a samu matsala. Ka san magana aure.
Ba ka da matsala. Za a ɗan samu wani abu a wurinka?
Kamar me kenan mai gida?
Kuɗi mana, kai baka ganewa ne?
Eh, ba za a rasa ba.
Idan na yanke shawara ko me na yanke, zan tuntuɓe ka, ka gane?
Babu komai mai gida, na gode.
Yawa.
Na gode.
Sai an jima ko?
Sai an jima.
Yawa. Ina so ki ci gaba da kula shi, ki duk wata mu'amala da ya kamata ki da shi. Saboda na ga alamar za mu ƙayar da shi. Kuma na ga alamar gayan yana da kuɗi. Mu kuma kuɗi muke nema, ko ba haka ba? Na ji daɗi da tarkon son ke kama shi. Dan gayan akwai kuɗi a hannunsa. Kin gane? Sannan abin da nake so da ke na biyu shine, kin san wannan kyakkyawar surar take shi yasa nake zaune da ke, nake alfahari da ke. Kin gane? Saboda wannan karan ba da iya surar ki ya kamata ki amfani ba. Za ki amfani da matsayinki na wayayya, ki zama wayayya a wurin shi. Saboda na gane shi ma wayayye ne. Kin gane ai ko? Kar ki mana wasa. Saboda ba na son wasa. Ki yarda ki aure shi, amma kar ki yarda ki bari ya gane bakin mu ni da ke. Kin gane ko?
Amma na yi mamakin yadda har ya tsaya ya saurare ka. Ban taɓa tsammanin zai tsaya ya saurare mutum haka ba fa. Saboda ka san baya son ya rabu da ni.
Ai Aziza, daman na gaya miki ba zai bamu wata matsala ba. Ina gaya mishi ba wata damuwa ya amince.
Amma kana tunanin cewa ya amince?
Eh to, ya ce in bashi lokaci ya ɗan yi tunani. To amma ni dai na ce mar dan Allah ya yi tunanin da wuri saboda ba na so abin ya jima.
Amma na ji daɗi sosai wallahi. Ka taimake ni, Nabil.
Na taimake ki ko dai kin taimake ni? Kin san yadda nake ji da ke kuwa, Aziza?
Madam, ba mu. Mu tafi.
Aziza, baki gaya min dalilin da yasa kika bar gidanku ba, kuma baki gaya min me yasa kika zo garin nan ba. Ke yar asalin ina ce?
Ni 'yar asalin garin Nasarawa State ce. Ni marainiya ce, Nabil. Mahaifina ya rasu tun ina yarinya. A lokacin da na kai shekara 10, mahaifiyata ta yi aure. Sai ta tafi da ni gidan mijinta. Shi kuma mijin nata irin mutanen nan ne da baya tausayin 'ya'yan da ba shi ya haifa ba. Babu irin wulaƙancin da bai min a cikin gidan nan ba. A gabana yake zuwa yayi siyayya.
Ya zo ya ba wa 'ya'yan shi waɗanda muke gida ɗaya da su. Amma ni ko a jikin shi babu irin wulaƙancin da bai wa mahaifiyata ba. Akan lalle sai ta maida ni gurin dangin mahaifina. Da ta ƙi shi ne ya sake ta. Da mahaifiyata ta koma gidansu, sai mahaifinta ya ce ita ce ba ta da gaskiya. Ya kama mahaifiyata ya mata tsinannen duka a gabana. Ya ce kuma sai ta koma gidanta. Saboda mijin nata yana da kuɗi. Duk irin wulaƙancin da yake wa mahaifiyata. Amma goyon bayan shi suke yi. Da mahaifina ya amince zai mai da ita, amma sai ya saka sharaɗin ba za ta koma gidan shi da ni ba. Aka amince da haka, ka bar ni a gidan kakannina. Babu wata irin wahala ta yau da ta gobe da ban sha shi ba. Wata ran haka nake kwana da yunwa, ko cin abinci ban yi. Kayan da zan saka a jikina gagara ta yake yi. Idan ka kalle ni kamar wata baiwa.
Allah sarki.
Haka har na girma, amma ba su daina tsangwanta min da suke yi ba. Akwai wata rana da aka yi sata a cikin gidan, sai aka ce ni ce ne wannan sata. Aka kama ni aka yi min tsinannen duka. Jini yana ta fita daga jikina. Har na samu na ƙwace na gudu. Na fara kwana a cikin tasha. A haka na shiga duniya, har na zo na haɗu da su Jibo. Shine na fara karuwanci. Ya na ga kana hawaye?
Ba kasafai abu yake sa ni kuka ba. Amma wannan labarin naki gashi ya sa ina ta zubar da hawaye. Aziza. Lafiya na ga kina dariya kamar wata wanda ta samu taɓin hankali yanzu?
Yanzu wannan labarin da na baka har ka yarda da shi?
Me zai hana na yarda da shi mana?
To bari in faɗa maka. Duk wannan labarin da na faɗa maka ƙarya nake maka, yanzu nan na ƙirƙiro shi.
Ƙarya. To Aziza, me yasa zaki min ƙarya?
Wannan kaɗan daga sharrin makaruwai. In kana son irin wannan labarin yanzu nan suna ƙirƙiro maka guda 100 suna nan a cikin kaina. Mukan ƙirƙire shi ne mu faɗa duk wanda muka so domin ya ji tausayin mu. Yanzu idan na faɗa maka buƙatata ta miliyan 1, za ka iya biya min saboda gashi gwiwanka ta sace ko?
To amma Aziza, me amfanin gaya wa mutane ƙarya irin wannan?
Mukan yin haka ne domin mu samu kuɗaɗe. Mukan faɗa ma kwastomominmu a awa ɗaya. In Allah ya ba mu sa'a, za mu iya samun ₦100,000 a gurin masu tausayi irin.
Gaskiya ne, wannan harka ta ku sai ku wanda kuka san kanta kuma wanda kuke cikinta.
Yanzu kana son jin wani labarin ne?
Wannan ma ya isa, ya ishe na haka.
Ke! Bar gurin nan. Allah, ina son ganin ka. Na gama yanke shawara akan maganar da ka zo min da ita ran nan.
To mai gida, ina sauraron ka.
Na amince zan bar maka Aziza, amma har sai ka biya ni kuɗaɗen da na kashe mata tun daga lokacin da muka haɗu da ita har kawo yanzu.
To shikenan, babu damuwa. Nawa ne kuɗin da ka kashe mata?
Miliyan 3 ne.
Eh? Miliyan 3?
Eh.
Haba mai gida, me ka kashe mata na miliyan 3?
Okay. Idan sun yi maka yawa, za ka iya haƙura da ita, wani zai iya zuwa ya kawo abin da ya fi hakan ma ya ɗauke ta ya tafi da ita, ba wani abu ne. Sai ya aure ta.
Shikenan, babu damuwa.
Ba na so kuɗin su wuce nan da kwana 3. Dan idan suka wuce nan da kwana 3, to kawai ka haƙura da Aziza.
Kawai ni abin da na lura, kawai ka yi amfani da soyayyar da nake wa Aziza ne kake nema ka tsalwala mu. Amma me ka kashe mata na miliyan 3? Miliyan 3 fa kace, ba naira 300,000 ba fa, miliyan 3. Haba mai gida.
Idan kana son ta da gaske, za ka iya ƙara kuɗin su kai haka. Don kuma ba za ka iya ba, za ka iya tafiya ka rabu da ita. Miliyan 3 nake so a kwana 3. Idan ba ta maka ba to sai ka haƙura da ita. Ka gane ai.
Ni daman na san da wuya ya amince. Kawai ya faɗa maka haka ne, saboda ya san ba za ka iya ba da miliyan 3 a kaina ba. Kuma ko na kana da shi, ta ya za ka bayar?
Ki daina kuka, Aziza. Zan je duk inda kuɗin nan suke nemo in bashi. Kuma zan tabbatar masa da cewa na fi son ki akan kuɗi. Ki daina ɗaga hankalinki.
Kar ka takura kanka na biyu. Kawai ka rabu da ni. Ka je ka samu wata ka aura. Ya za a yi ka cire irin wannan kuɗin ka bashi?
Aziza, kin san akan ki ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Don haka kamar yadda na gaya miki, ki daina kuka, zan nemo kuɗin nan bashi.